Bayan an kama ta da bullet, wato harsashin bindiga masu tarin yawa, ta bayyana cewar an aike ta ne da shi, kuma yunwa ce ta yi mata sanadiyya domin ba su da abin da za su ci. Kamar yadda kuke gani, Aisha Abubakar kenan, wacce ta bayyana cewar ta ɗauko wannan hasashen bindigan domin kai wa 'yan bindiga a Katsina, wanda ta ɗauko su tun daga birnin tarayyar Abuja. Ta cikin wannan faifan bidiyon da ya fita tare da kewayawa a mabambantan kafafen sada zumunta da safiyar wannan rana ta Litinin 24 ga watan 6 na shekarar 2024, matar da aka kama ta a cikin motar kaya ta Katsina sun doshi Katsina ta bayyana cewar an bata ne domin ta kai bakin wani rami ta ajiye a wurin, kuma za a zo a ɗauka.
Ke, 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 me sunanki? Aisha Abubakar. Daga ina? Eh? Na? Eh? Daga Abuja. Daga wannan abu menene aka samu hannunki? Menene aka tambaye ki ne menene? Waye baki? Waye baki? Waye baki? Me sunan shi? Waye ce ki kaiwa?
Ya ce da ina je na kai in je in aji, za a zo A cikin rafi.
A ina zaka ce ki aji? Ina na wani rafin ina?
Can ne kan hanyar 'yan tumaki.
Hanyar 'yan tumaki. Wani ƙaramin, wani state ne? Katsina. Wani ƙaramin hukuma? Eh. Ai ya kamata a zazzage mata shi gaba ɗaya a ƙasa kowa ya gani. To kin san dai wannan abu menene ai ko? Eh? A'a, ka buɗe shi da.
Bayan Aisha kenan kamar yadda kuka ji da bakinta, wanda kuma kamar yadda kuka ji ta bayyana cewar yunwa ce, kuma wannan ne karanta na farko da ta taɓa yi. Kamar yadda ta bayyana cikin wannan faifan bidiyon da ya fita da safiyar wannan rana ta Litinin. Ayyukan 'yan bindiga dai na ci gaba da kamari a jihar Katsina, wanda idan za ku iya tunawa, ko a ranar wannan Asabar ɗin da ta gabata, kwanaki 2 kenan, sun faɗa wani ƙauye tare da kashe mutane da kuma yin awon gaba da wasu mutanen, wanda aka bayyana sama da mutum 50, tare da ƙona shaguna masu tarin yawa a wannan yankuna jihar Katsina. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.